Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji ana ci gaba da neman ɗaruruwan mutane bayan ambaliyar da zabtarewar kankara ta haddasa a Nepal. Kamfanin sada zumunta na Meta ya amince da takaita yadda matasa a Amurka za su riƙa amfani da shafukan sada zumuntar. Rundunar 'yan sandan jihar Kano Najeriya kuwa na gudanar da bincike kan harbin da wani ya yi a gidan biki a unguwar Tudun Yola.
To abu ne ba mai daɗi ba ka ji an kira jami'an tsaro a ce yau ana biki ga wani ya fito da bindiga ya yi harbi, kuma har ta samu mutane, kuma an yi sanadiyar rasa rai ɗaya. Daga tambayoyi da aka yi masa da farko ya ce eh tabbas ya da ya ji ana hayaniya shi ya ɗauka wa 'yan daba ne.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar an gudanar da wasannin gargajiya da aka gada tun iyaye da kakanni albarkacin ranar Hausa ta duniya.
Tana da al'adunmu na can iyaye da kakanni suka yi. Taken ranar ta bana shine gudunmawar da makaɗan gargajiya suka ba da. An kawo an yi tarihin Alhaji Mu'azu Dan Alalo a nan gidan raya al'adu.
Za kuma mu je jihar Filatan Najeriya inda aka kashe 'yan sa kai kimanin uku a ƙaramar hukumar Riyom ta jihar. Amma kafin nan ga labaran duniya tare da Aisha Aliyu Jafar.
Aƙalla mutum 160 ne suka mutu bayan wata mummunar ambaliyar ruwa da ta afkawa arewacin Nepal kusa da iyakar Tibet. Hukumomin Nepal da na China sun ce har yanzu ba a san inda sama da mutane 600 suke ba. Zuwa yanzu dai ba a tabbatar da ainihin abin da ya haddasa iftila'in ba, amma masana kimiyya a Nepal sun ce akwai yiwuwa ambaliyar ta samo asali ne bayan wani babban kankara daga tsauni ya rushe ya fada cikin wani kogi. Ambaliyar dai ta shafe ƙauyuka baki ɗaya tare da lalata hanyoyi da gadoji.
Rescue teams are working through the night while the true scale of this
Wakiliyar BBC ta ce ma'aikatan agaji na ci gaba da aiki har cikin dare a yayin da ake ci gaba da gano irin barnar da ambaliyar ta yi. Kamfanin sada zumunta na Meta, mamallakin Facebook da Instagram, ya amince da takaita yadda matasa a Amurka za su riƙa amfani da shafukan a wani ɓangare na sulhun biyan dala biliyan 18 ga wasu jihohi da suka zarge shi da cutar da yara. Ko da yake Meta ya musanta aikata wani laifi, kamfanin ya ce zai ƙarfafa matakan tantance shekaru tare da ƙayyade yawan lokacin da matasa za su riƙa amfani da dandalin a kullum. Meta ya kuma ce zai biya kashi 1 bisa 3 na kuɗin sulhun ne kawai idan sauran manyan kafafen sada zumunta, ciki har da YouTube da TikTok, su ma suka kafa irin waɗannan sharuɗa.
Meta had claimed the US states it battled in court were seeking over
Wakilin BBC ya ce tun da farko Meta ta ce jihohin da suka yi shari'a da su sun nemi a biya su kusan dala tiriliyan 1. Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif ya dakatar da sakataren lafiya na ƙasar daga aiki bayan jarirai 14 sun ƙone har lahira a wani asibiti da ke Islamabad. Mr. Sharif ya bayyana matuƙar bacin rai kan wannan lamari tare da umartar a gudanar da cikakken bincike. Gobarar ta tashi ne daga wata na'urar sanyaya wuri a sashen kula da mata masu juna biyu da masu haihuwa na asibitin Pakistan Institute of Medical Sciences, ɗaya daga cikin manyan asibitocin gwamnati na ƙasar. Jariri guda ɗaya kacal ne aka iya cetowa. Waɗanda suka shaida lamarin sun yi zargin cewa babu wani ma'aikacin asibitin da ke sashen a lokacin da gobarar ta tashi. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Rasha ta yi iƙirarin cewa wani hari da Ukraine ta kai kan wata motar bas ya kashe mutane 10 a yankin Luhansk, wani yanki na gabashin Ukraine da a yanzu ke ƙarƙashin ikon sojojin Rasha. Rashar ta bayyana hakan ne bayan wasu jiragen sama marasa matuƙa na Ukraine sun lalata wani rumbun ajiya na kamfanin sayar da kayayyaki na Rasha mai suna Wildberries a yankin Tambov na Rasha mai nisan kilomita 500 kudu da birnin Moscow. Rahotanni kuma sun nuna cewa wata babbar matatar man fetur ta Rasha da ke kusa da birnin Nizhny Novgorod ta dakatar da ayyukanta bayan ita ma ta fuskanci hari daga jirage marasa matuƙa na Ukraine.
An kama wani ɗan ƙasar Thailand a Afirka ta Kudu bayan an kama shi yana ƙoƙarin safarar ƙwai 50 da ake zargin na wani nau'in aku ne da ke fuskantar barazanar ɓacewa ta filin jirgin saman Johannesburg. Ma'aikatar Muhalli ta Afirka ta Kudu ta ce jami'an kwastam sun gano ƙwayayen a ɓoye cikin wata jaka da aka ƙera a matsayin na'urar ɗumama ƙwai wadda mutumin ke ɗauke da ita a matsayin jakar hannu a cikin jirgin. Kamen ya biyo bayan wani makamancinsa da ya faru a filin jirgin a watan da ya gabata, inda aka kama wani ɗan ƙasar na Thailand da sama da ƙwai 400 na aku. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. Tuma da yanzu kuma sai rahotanni. A Nepal ana ci gaba da neman ɗaruruwan mutanen da suka ɓata, ciki har da sama da 'yan ƙasashen waje da suka je yawon buɗe ido 80, bayan mummunar ambaliyar ruwa ta afkawa arewacin ƙasar. Kawo yanzu ba a san takamaimai abin da ya haddasa ta ba, amma masu hasashen yanayi na cewa ta yiwu zabtarewar ƙanƙara da ta faɗa cikin kogunan da ke iyakan Nepal da Tibet ne ta haddasa. Ga rahoton Umar Shehu 'Yan Leman.
Sojoji da 'yan sanda da ma'aikatan wutar lantarki na cikin ɗaruruwan mutane da aka neme su sama ko ƙasa aka rasa sakamakon mummunar ambaliyar ruwa da ta afkawa ƙasar Nepal. Ofishin Firaministan ƙasar ya bayyana cewa jami'an tsaro 85 da ma'aikatan wutar lantarki kusan 60 sun ɓace. Haka kuma 'yan yawon buɗe ido na cikin gida da na waje 579 ba a gansu ba, yayin da kawo yanzu aka zaƙulo gawarwakin mutane 95. Ambaliyar ta yi awon gaba da ƙauyuka da tituna da tashoshin wutar lantarki. Jami'ai sun bayyana cewa gadoji 19 da hanyoyin ababen hawa masu tsawon kilomita 40 sun lalace, wanda aka kiyasta asarar su ta haura dala miliyan 98. Shugaban sashen tituna Vijay Zaisi ya ce za a kafa gadoji na wucin gadi. Tun da farko ministan harkokin wajen Nepal ya bayyana cewa girgizar ƙasa ce ta fara afkuwa wadda ta haifar da zabtarewar ƙasa da ambaliya. A yankin Tibet ma hukumomin ƙasar sun ce ɗaruruwan mutane sun ɓata. A halin da ake ciki, Firayim Ministan Birtaniya Andy Burnham ya bayyana lamari a matsayin abin tashi hankali, inda ya ce gwamnatinsa za ta duk mai yiwuwa don tallafawa 'yan ƙasarta tare da ba su shawarar bin dokokin hukumomi. A nata ɓangaren, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce ba ta da wani abu mafi muhimmanci da ya wuce lafiya da tsaron 'yan ƙasarta, kuma ofishin jakadancinta na aiki tare da hukumomin yankin domin tallafawa 'yan Amurka 54 da aka tabbatar suna cikin waɗanda suka ɓace.
A gaida Umar Shehu 'Yan Leman. Idan shirin ya nufi Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce tana ci gaba da gudanar da bincike bayan da ta kama wasu mutane biyu bisa zargin kisan wani mutum da raunata wasu uku a lokacin wani bikin aure 'yan kwanakin da suka gabata a unguwar Tudun Yola da ke cikin birnin Kano. Mutumin da ake zargi da ya yi harbin bindigar ya ce ya yi harbi ne a sama saboda yana zaton 'yan daba ne suka shiga unguwar. CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya tabbatar da BBC wannan labarin, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Yanzu dai wanda ake zargi da wannan aika-aika an kamo shi, kuma ita bindigar da ake zargin da ita aka yi harbin ita ma an same ta a hannun shi, kirar pump action. Bayan an kama shi ma an ƙara kama wani mutum ɗaya, su biyu suna hannu, suna sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda a Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda kuma yanzu haka ana ci gaba da gudanar da bincike.
To a binciken da kuka fara gudanarwa, ko kun ɗan fara fahimtar dalilin aukuwar hakan?
Daga tambayoyi da aka yi masa da farko ya ce eh tabbas ya da ya ji ana hayaniya shi ya ɗauka wa 'yan daba ne, shine fito da bindiga ya harbi sama, wanda kuma bai san cewa bindigar ma a da na take ta ƙara tashi ba, wanda ya kai ga ta sa mutane ba. To wannan dalilin da ya faɗa haka yanzu haka yana hannun 'yan sanda kuma ana gudanar da bincike akan wannan lamari.
To ya wannan al'amari ya auku?
To abu ne ba mai daɗi ba ka ji an kira jami'an tsaro a ce yau ana biki ga wani ya fito da bindiga ya yi harbi kuma.